Sun san shi, sun san tarihinsa, sun san bai taɓa zuwa gaban wani malami ya karantar da shi karatu ko rubutu ba, kuma babu wani saƙo da ya taɓa zuwa mai ƙunshe da fasaha da balaga da kuma ainihin duk yadda aka gaya maka shi sai jikinka ya yi tsaya ya yi ma sanyi don ka gane cewa ba magana ce ta ɗan adam ba kamar Alƙur'ani. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa musu da wani abu na ƙarya ba, balle a ce shi dama an shaide shi maƙaryaci ne, don haka duk abin da ya faɗa ma na Alƙur'ani ba gaskiya ba ne. To Annabi bai da wannan mummunan tarihi. Saboda haka kuma sun sani shi ummiyi ne, ma'ana wanda bai taɓa zuwa makaranta ya koyi karatu ko rubutu ba. Sannan kuma ai su Larabawa ne, suna da iya fasahar harshe, suna da iya canza magana salo-salo. To in kirkira ce, ai su ma ba su ya kamata a ce sun kirkira don wato yayi muƙabala da abin da suke cewa Annabi kirkirar sa yi. Allah ya gaya mana cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة مما فأتوا بسورة من مثله.
min mithlihi. Wad'u shuhada'akum.
وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To wannan ba sabuwar magana ba ce da suka zo suke faɗin wannan. Tuni an riga an ƙalubalance su cewa in kun kasance kuna shakkan abin da muka yi wahayinsa muka saukar zuwa ga bawanmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunda kuma Larabawa ne masu fasaha masu ilimi, to saboda haka fatu bi mithlihi, ku zo da wani abu mana mai kama da abin da kuke cewa an kirkira ne ba Allah ne ya aiko shi ba. Kuma in kun kasance abin da kuke faɗi gaskiya ne, ku zo da shi, kuma ya zamana wato ainihin kuna da waɗanda suke shaidawa ko gumakanku ko kuma cewa lallai ku ɗinnan kun isa ku ƙirƙiro da wani abu saɓanin Alƙur'ani. Ba za su iya ba. Sai Allah ya ce da su, in ba ku yi ba a lokacin da kuke wannan jayayya da manzon Allah, to har abada ko ba za a samu wanda zai taɓa yi ba a duniya. Saboda haka ku ji tsoron wata irin wuta wacce take ainihin makamashinta mutane ne kafirai irin ku masu musun Alkur'ani da kuma duwatsu. Allah ya sauwaƙe. Har yanzu Allah ya ƙalubalanci masu ƙaryata Annabi da cewa Alkur'ani shi ya ƙirƙiro da kansa, cewa ka gaya musu da a ce mutane da aljannu za su haɗu ala an yato na bimithil hadal qur'an la yato na bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da mutane gaba ɗaya masu iliminsu masu basiransu da aljannu masu iliminsu masu basiransu su haɗu akan cewa su zo da wani abu kwatankwacin Alƙur'anin nan wadda suke ƙaryatawa, suke ƙaryar cewa manzon Allah shi ke ƙirƙiro da kansa, la ya'tuna bi mithlihi, har abada ba za su taɓa iya zuwa da wani abu mai kama da Alƙur'ani ba, ko da sashen su yana taimakon sashe wajen kawo wato hikima da basira da yadda za a yi a samo wannan abun da ake nema su yi, har abada ba za su iya ba. Saboda haka da suke cewa wato Annabi ne ya ƙirƙiro da Alƙur'ani ba gaskiya ba ne. Allah ya ce wa qalu.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
To har yanzu dai ba su gushe ba, suka ci gaba da sharri, suke cewa wa qalu, sai suka ce Asatirul awwalina, ai shi Qur'anin nan tatsuniyoyi ne na mutanen farko kawai, labari ne wanda yake na kunne ya girmi kaka. Iktatabaha, wanda ainihin wato ya rubuta ko kuma aka rubuta masa. Saboda haka fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, kuma yazan ana yi masa shiftan alqur'ani din safiya da maraice, ma'ana ana faɗa masa, tunda kaga a nan sun kada kansu, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ummiyi ne. To in aka yi maka imla'i, ma'ana aka ce maka rubuta kaza, ba sai kana da ilimin rubutu ko ƙasar da za a rubuta ba kafin ka rubuta? Sun san shi bai je ya koya ba, don haka shi ba mai rubutu ba ne, shi ba mai karatu ba ne wanda ya koya a gurin kowa. Kaga a nan sai suke cewa wai ai abin da yake faɗin ma ƙirƙirarren abu ne, tatsuniyoyi ne da labarai irin na mutanen farko can, kuma aka rurrubuta. Don haka shi in ya zo yana so ya yi hira da su ko ya ce an masa wahayi, to sai waɗancan ɗin su rinƙa yi masa cewa ka ce kaza ko ka rubuta kaza. To don Allah sun ga waɗanda suke gaya masa ɗin? Ai suna zaune da su wani lokaci, suna tare a majalisa guda wani lokaci, sai su ji Allah ya ce da shi ƙul ka ce kaza, ƙul ka ce kaza. To kaga ba su ga wa ya zo yake gaya masa cewa ka ce kaza ɗin ba. Sannan kuma da ake cewa ya ce kaza, ga duk mai hankali tunda suna da fasaha sun san girman zancen da girman saƙon da abin da ake cewa ya ce ya fi ƙarfin hankalinsu, ya fi ƙarfin tunaninsu. Ba ƙirƙira ba ce, ba wani ne kamar su yake cewa ya ce ɗin nan ba, wanda ya yi su shi yake cewa ya ce, don haka shi ya aiko shi da gaskiya. Saboda haka Alƙur'ani ba tatsuniyoyi ba ne a ciki, ba labaran mutanen farko ba ne a ciki. Kuma suka ce wa anahu alaihi qaumun akharun, wai kuma wasu mutane ne suke taimakon sa akan haka din. Wai suna nufin cewa akwai wasu tsofaffin Yahudawa waɗanda suke da ilimi. To wanda ya zo Yahudawan ba sa ƙaunarsa, ba sa son sa, kuma sai su taimake shi don ya yi nasara a kansu. Kaga shi yasa kullum inda zaka fahimci maƙiyin Allah, in yayi magana a gaba, to abin da ya faɗa ta baya sai ta warware ta gaba. Kun ga dai a hankalce ma waɗannan sun isa su zama mana dalilai. Kowa ya sani Yahudawa ba su son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasali ma ba shi kansa ba, duk Larabawan ma albarkacin cewa Allah ya aiko shi annabi manzo wanda ya fi kowane annabi da kowane taliki a ban ƙasa, don haka suka shiga gaba da ƙyashi da hasada tare da annabi da dukkan Larabawa gaba ɗaya. Don haka a wannan lokaci kuma sai su ɗaura faɗin cewa to ai wasu Yahudawa ne masu ilimin cancan da suke taimakon shi. Yaya za a yi waɗanda ba sa son ka su taimake ka? Kuma taimakon nan in suka yi maka za ka yi nasara ne, duk duniyar za ta komo ƙarƙashinka, ma'ana saƙon da Allah ya aiko ka da shi sai ya rinjayi duniya. Ya za a ce kuma maƙiyanka za su taimake ka akan wannan da'awa? Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Saboda haka idan kafirci yayi yawa da hasada, sukan rufe wa mutum idanuwansa har na zuciya, ya kasa gane abin da yake faɗa ma gabansa tana warware bayansa, ya kasa gane cewa masu jin safa masu hankali ne, za su iya hukunci. To abin da yake faruwa kenan. Wannan kuma yan uwa musulmi ba wai labari ake ba mu ba, abu ne wanda ya faru tun saukan Alkur'ani, kuma har yanzu ma abin da yake faruwa kenan. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah ya ce faqad ja'u menene zulman, hakika sun zo da babban zalunci, shine shirka ɗin nan, wa zura da kuma ƙarya wadda yake mai girma, don ba haka al'amarin yake ba. Wa qalu,
Na karanta.
Allah ya ce wa qalu, kuma suka ce asatirul awwalina, shi muke fasarawa mako, wato suka ce ai tatsuniyoyin mutanen farko ne, iktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, cewa tatsuniyoyin farko ne wadda ainihin aka riga aka kattaba aka rubuta, kuma ainihin ake karanta masa, ake yi masa ainihin shiftansa safiya da maraice. Allah ya ce kul, ka gaya musu.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Qul lahum, ga gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda al'amari yake. Anzalahu, ya'ani anzala Jibrilu bil Qur'an, mala'ika Jibrilu shi aka yi masa wahayin Alqur'ani, ya saukar da shi min Lauhil Mahfuz ila sama'id dunya. Ka gaya musu, anzalahu, wanda ya saukar da shi, alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, shine wanda ya san dukkan wani sirri, abin da ke ɓoye a cikin sammai da abin da ke ɓoye a cikin ƙasa. To mai wannan sifa, wanda ya sifantu da wannan sifa, shi ya saukar da Alƙur'ani. Alƙur'ani ba ƙirƙira ta ba ne, Allah ne masanin sama da ƙasa da abin da ke cikinsu, shi ya yi wahayin Alƙur'ani mai girma. Kuma shi Allah ɗin nan, innahu ya kasa, innahu, cewa shi, kana, ya kasance, gafuran, mai gafara ne, liman taba minhum, ga wanda ya dawo daga wancan mummunar manufa, ya tuba, ya daina zargin Annabi cewa Alƙur'ani shi ya kirkiro shi, ya tuba, ya dawo, ya yadda da cewa Allah ne ya aiko Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya yi wa'azi wa dukkan duniya baki ɗaya. Babu Bahaushe, babu Bafulatani, babu Kanuri, babu Bayarbe, babu Ibo, babu duk wata ƙabila, dukkanmu gaba ɗaya Ƙur'ani Allah ya aiko shi ne zuwa gare mu. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Don haka Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga dukkan talikai baki ɗaya, dukkan mutane, da mutum da aljani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabinmu ne, Allah ya aiko shi ne zuwa gare mu. Allah ya aiko shi ne zuwa ga farare da baƙaƙe da kowace ƙabila da kowaɗanne irin mutane, da maza da mata gaba ɗaya. Da haka addinin na Allah ne, kuma har yanzu aiko shi ɗin gare mu rahama ce. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face ka zam zuwan ka ɗin ya zama rahama ga dukkan talikai baki ɗaya. Kaga wanda ya yarda da shi yayi imani ya samu sauƙi duniya da lahira. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan digadiganmu wajen imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya kasance gafuran kuma rahiman, mai ainihin jin kai ne, liman mata ala tauba, ga wanda ya mutu akan tuba, ma'ana da ya saɓi Allah, ya yi shiga cikin masu wancan mummunan zargi, yanzu kuma ya tuba. Bayan ya tuba bai sake komawa cikin saɓon Allah ba har ya mutu yana tubabbe, don haka Allah zai ji kansa. Allah ka samu dace. Allah ya ci gaba da cewa:
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
A kowane lokaci, yan uwa musulmi, wato kafiri bai rasa abin faɗa, amma in ya faɗa ɗin sai bakinsa ya kashe shi, abin da ya faɗa ɗin kuma sai ya zo shi kansa ya raina kansa. To wai sai suke kawo wasu dalilai wadda su a ganinsu waɗannan dalilan su ne za su hana su yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda ba gaskiya ba ne. Allah ya ce abinda suka ci gaba da faɗi, wa kuma suka ce, kamar su Abu Jahal kenan da kuma ainihin wato sahabbansa. Allah ce su abinda suke faɗi, mali hadar rasul, wai wannan wani irin manzo ne? Eh, wani irin manzo ne wannan? Ya akulu ta'ama, Yana cin abinci kama na akul, kamar yadda mu ma muke cin abinci, eh, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya cikin kasuwanni. Wai sai suka fara shakka, anya manzon ne kuwa? In manzo ne, ya zai rinka cin abinci? Ai mu ma muna cin abinci, ya shi yake cin abinci? Ya yake sha abin sha? Ai ya kamata a samu manzo shi daban yake da mutane. Kaga jahilci ko kuma kafirci. Shin ba su karanta tarihin sauran manzanni ba ne da Allah ya aiko? A cikinsu waye baya cin abinci? Waye baya shan abin sha? Waye baya biyan buƙata irin ta ɗan adam? Ai dukansu mutane ne. Kuma ai Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa shi mutum ne kamar su fa. Qul innama ana basharun mithlukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, innama ana basharun mithlukum, cewa ni ɗin nan mutum ne kamar ku. An san mahaifiyata, an san mahaifina, an san tarihina, kuma ina ci, ina sha, ina biyan buƙata irin ta ɗan adam, ina barci, kuma ina rashin lafiya, amma wadda ba mai ainihin wato canza min al'amurana ba. Kaga wannan duka su sifa ce ta mutum. Amma bambanci na da ku, yuha ilayya, ni ana yi mun wahayi. Wahayin da ake mun, annama ilahukum, cewa Ubangijinku da Ubangijina shine ilahun wahid, abin bautawa da gaskiya shi kadai. Kaga kenan zancen ya je kasuwa ba shine hujjan da za su ce ba manzo ba ne. Zancen yana ci ko yana sha ba shine dalili da za su ce ba za su yi imani da shi ba, don shi mutum ne kaman su. Ai dama shi mutum din ne kaman su. Amma bambancin mu da shi, Allah ya karrama shi, ya ɗaukaka darajarsa fiye da dukkan wata halitta. Kuma Allah yana masa wahayi wadda ba kowa ake masa ba sai zaɓaɓɓe daga cikin bayan Allah zaɓaɓɓu. To shi Allah ya zaɓe shi. Don haka su sani cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Don haka kawai wanda duk ke fatan saduwa da Allah, kyakkyawar saduwa, to ya aikata aikin ƙwarai. Shin ana yin aikin ƙwarai in babu imani? Ko an yi aikin zai karɓu? Don haka wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada su yi tarayya a cikin bautan ubangijinsu da komai da kowa. Allah ba a shirka da shi, bai da ƙani, bai da aboki, bai da ɗa, bai da dangi, bai da uwa, bai da uba, bai da abokin aiki, balle ka ce shi ma Allah ne. Don haka duk wanda ke fatan saduwa da Allah shi kadai, ya kadaita Allah da tauhidi. Falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Saboda haka kaga kenan dalilin cewa yana zuwa kasuwa, yana fatauci, ko yana zuwa ya je sai abin da yake da buƙata, wannan bai rage masa darajarsa a matsayin annabi manzo ba, tunda shi mutum ne. Allah ya ci gaba da cewa, wato sai suka ce laula unzila ilaihi malakun, kuma inda manzon ne na gaskiya, to don me wajen aiko shi da yake cewa an aiko shi ɗin nan ba a haɗa shi da wani mala'ika ba? Wai mala'ikan ya zamo shine mai ƙarfafa shi, fa yakuna lahu, fa yakuna ma'ahu nadhira, sai ya zan tare da shi yana gargaɗi, wato ma'ana yana taimakon shi duk abin da wani ya ce a'a su ba suna shakka ba su yarda da wannan manzo ba, da sun mala'ika zace kai ba kwa gani na ni mala'ika ne, ku yarda da shi, shi manzo ne da gaske. Wai abin da suke nufi kenan, in manzon ne na gaskiya me yasa ba haɗa shi da mala'ika ba? Ayya, kaga jahilci ne wannan. Ai Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, yawma yarawna almala'ikata La bushra
لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Ranan da duk ɗan adam yayi arba, ma'ana yayi ido biyu da mala'ika, sai dai a ba da labarin shi, ba dai shi ba. To mala'ika in kaga ya zo, ai al'amari ya lalace, an hukunci ya zo ƙarshe kenan. Annabin ya yi aikinsa, ya isar da saƙonsa, Allah ya shaida, Allah ya karɓa, lokacin tafiyarsa ta yi. Wanda ya imani a yi gaba da shi zuwa gidan aljanna, Allah ka samu na daga cikinsu. Wanda ya ƙi yin imani, to mala'ikan nan fa ya zo cika aiki ne, sai dai a tafi da shi gidan wuta. To sai suka mance ba san wannan ba. Don haka ai mala'ika in ka gan shi, to al'amari ya lalace, Allah ya sauwake. Saboda haka suke cewa wai inda gaske ne shi manzon ne na gaskiya, to a aiko tare da shi da wani mala'ika wanda yake yin gargaɗi, yake ainihin ƙarfafa shi, ko kuma aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma in annabin ne na gaskiya, annabin da yake ai yanzu dole mutum ya buƙaci kuɗi, gashi yana zuwa neman kuɗi a kasuwa ko yana zuwa sayan wani abu a kasuwa. To in annabin gaskiya ne, to ai ya kamata a ce mun ga an jefo masa wata taska, ma'ana duk abin da yake so kawai shi nasa special ne, daga sama gashi an riga an bashi, ba sai ya je kasuwa ba, ba sai ya ci irin abincin da muke ci ba, ba sai ya yi wahala irin yadda muke ba. Duk abin da yake so kawai, tun da shi mutum ne na musamman, to sai dai mu ga yana yi, kuma daga sama aka jefo masa. Kaga wannan har yanzu rashin tunani ne. Saboda haka suke cewa ba za su yadda ba, ba za su yi imani ba, har sai manzon nan ya tabbata an jefo masa wata taska ta dukiya ta ainihin wato zai wadata, wacce zai wadata da ita, kuma ya rinka yi dukkan wata buƙatar shi, ya rinka yi da ita kafin su yadda su imani da shi. Ai ba gaskiya ba ne. Suka kara da cewa aw takunu lahu jannatun, ko kuma in dai manzon ne na gaskiya, ai ya kamata a ce dukkan wannan farfajiya da muke gani a ce lambunansa ne, gonansa ne, babu abin da babu na buƙata na abinci, ga dabbobi, in nama yake buƙata, in madara yake buƙata, ga amfanin gona, in nau'o'in abinci daban-daban yake buƙata. Ai ya kamata a ce Allah da ya turo shi din ya gaya mana cewa shi manzo ne, ya kamata a rufa masa baya da irin wannan gonar. Allah ya sauwake. Wai wannan fa duk dabara ce ta kin yin imani da annabi. Allah ya kyauta. Kuma ya kasance ya akulu minha, yana ci daga gare ta, wato ma'ana ita wannan gonan. Wa qala zalimuna, eh?
إن تتبعون إلا
Allah ya ce azzalumai suna faɗin cewa ayyul mushrikun, su ne mushrikai, su Abu Jahal da ainihin sahabbansa, cewa in tattabi'una, suke gaya wa muminai cewa ai ba kowa kuke bi ba, ya ku sahabban annabi wanda kuka yadda da shi, kuka ba da gaskiya da cewa shi manzo ne, illa rajulan maskura, face wani mutum wanda aka sihirce shi, ma'ana wanda baya cikin hankalinsa. Ai duk abin da yake ɗin nan, ayya, ai shafin aljanu gare shi, bai san abin da yake yi ba. In ba haka ba, wai ya zo ya ce shi manzo ne, wai ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi? To inda gaske ne, sai suka ambata waɗancan abubuwan da makaranta, sai suka koma kuma suna gaya wa sahabban annabi wanda suka yi imani cewa lallai fa kuma kuna cikin damuwa, domin wanda ya ce shi manzon ne da kuke bi, ai ba sonsa ba ne, bai da lafiya, hankalinsa ya samu tabuwa. Allah ya sauwake. Ai su ne mahaukata. Akwai haukan da ya wuce kafirci? Akwai haukan da ta wuce ga gaskiya mutum yana ji yana gani, kuma yana ganin shi wayayye ne, ya ƙi yarda da gaskiyar nan, ya kawo 'yan dabaru waɗanda ba sa zuwa ko ina? Kaga wannan hauka ce babba. Allah ya sauwake. Saboda haka sai Allah ya ci gaba da cewa:
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Unzur, dan haka kai dubiya annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji su, kaifa darabu lakal amsal, yadda suka buga misalai, yadda suka ce kaza ne sai kaza ya faru kafin su yi imani da kai. Duk waɗannan abubuwa da suka faɗa, kai ka ce in haka ɗin ya faru za su yi imanin ne? Ba za su yi imani ba. Allah ya sani. Fadallu, sai suka ainihin ɓace.
Fadallat, sai suka ainihin wato a ɓace, su suka ɓatar kuma har yanzu daga barin tafarki madaidaici, shine tafarkin da Allah ya aiko annabi a kansa na saƙonsa na Alƙur'ani mai girma. Fala yastati'una sabila, ba sa ainihin wato iya dawowa bisa tafarki, wato ma'ana ba sa fita daga ainihin abin da suka faɗa su dawo kan hanyar ƙwarai, duk ba sa iyawa. Wannan abin da suke faɗin ai a gurin Allah mai sauƙi ne. Waye sama, wake mallake da abin da ke sama da ƙasa gaba ɗaya? Allah. Waye aiko annabinsa? Allah. Don haka wannan abin da suka faɗa wani abu ne ɗan ƙalilan wanda in Allah ya ga dama zai iya aikowa. Allah ya ci gaba da cewa:
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Allah kenan. Allah sai ya fara gode wa kansa. Tabarakalladhi in sha'a, Allah wanda albarkatunsa suka yi yawa, alkhairansa suka yawaita, matsayinsa maɗaukaki ne. Allah ya ce in sha'a, inda ya ga dama, ja'ala laka khairan min dalika, da Allah ya sanya maka abin da yake mafi alkhairi fiye da abin da suke ambatawa ɗin nan. In Allah ya ga dama, me lambu kuma, me gona, me kuma wani abin da za a sauko masa da shi daga sama? Ai annabi ya fi ƙarfin wannan. Da haka ganin daman Allah ne ya yi haka din. Inda Allah ya so, da ya saukar maka da fiye da abin da ya fi abin da suke faɗin nan, jannatin ai basatin fil ukhra, wato ma'ana da ƙarshe da ya ga dama sai ya saukar maka da ainihin wato lambuna, gonaki. A nan muna fahimtar cewa Allah shi ke ba da arziki ga wanda ya ga dama. Annabawa bayin Allah ne, yana ba su arziki ne gwargwadon ƙaddarawarsa. Don arzikin na duniya ba wani kayan gabas ba ne. Allah yana ba da shi ga wanda yake so, hatta wanda baya so ma yana bashi. So nawa muke gani wanda mai ke ma cewa shi bai yarda da Allah ba, cewa akwai Allah, ya karyata Allah din, sai ka ga cewa shi kansa bai san yawan dukiyar da Allah ya bashi ba. To kaga kenan inda abun ƙwarai ne da Allah ba zai bashi ba, tunda baya san Allah. Sai ka iske kuma wani kusancin shi da Allah ba 'yar karama ba ce, amma sai Allah ya hana shi dukiyar mai yawa, illa ya bashi abin da zai samu biyan buƙata kawai a nan duniya. Me Allah ya tanada masa shine aljanna, wadda ta fi duniyar da abin da ke cikin duniyar. Allah ka ba mu duniya da lahira. Saboda haka wannan yana gwada mana kenan cewa zancen gona ai abu ne mai sauƙi. Saboda haka da ya ga dama sai ya bashi jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tun a duniya sai ya bashi ainihin wato fadamu da ainihin wato lambuna da gonaki manya-manya waɗanda ƙoramu za su ɗora gudana a ƙarƙashinsu. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
ويجعل لك قصورا.
Wa yaj'al laka qusura. Da Allah ya ga dama sai ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama manya-manyan gidaje, mansions, villas. In ya ga dama sai ya bashi, duk duniya ba mai gidansa. Ai ya fi ƙarfin wannan. Abin da suke gadara da shi na dukiya ɗin bai isa ya sayi gidan da Allah zai ba wa annabi a duniya ba. Abin da suke gadara da shi ɗin na dukiya da suke buga misali da shi don su sun mallaka, Allah ya ba su a matsayin talala na lambuna da gonaki, da sai Allah ya bashi nasa kuma ya zamo na daban. Don za a iya ɗauko lambun gidan aljanna Allah maɗaukin sarki ya bashi a duniya, ya zamana akwai kogin madara da kogin zuma da kogin salsabil duk suna gudana a ƙarƙashin lambun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun a duniya. To Allah bai yi niyyar wannan ba. Su dai a matsayinsu na kafirai dalilai suke kawowa marasa ƙarfi, marasa asali, waɗanda suka kasa yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka inda Allah ya ga dama da sai ya bashi manya-manyan gidaje waɗanda duk tunanin ɗan adam, duk iya tsari na architect ba zai iya tsara ko zana su ba, tunda na musamman ne daga Allah.
Saboda haka Allah ya yi wannan ne domin ya jarrabe mu, har su ɗin ma ya ga cewa waye zai yi imani da abin da annabi ke faɗi a matsayin gaibi. Allah, mun shaida kuma mun imani. Allah, ka tabbatar da mu cikin bayinka masu imani. Allah ya ci gaba da cewa:
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Bal kadzabu bisa'a, yadda al'amari yake kai dai sun karyata game da yinin tashin alkiyama, ma'ana sun karyata, ba su yadda ba, shi yasa suke waɗannan maganganu marasa tushe. Allah ya ce mu kuma wa atadna liman kadzaba bisa'ati sa'ira, mu kuwa mun yi tattalin wutar sa'ira ta zamo makoma ga duk wanda yake karyata tashin alkiyama, duk wani mai karyata annabi, duk wani mai karyata alkur'ani, duk wani mai karyata cewa in an mutu ba za a tashi ba, to wutar sa'ira ita ce makomarsa. Allah ya riga ya yi tattalinta, tana nan tana jiransu. Allah, kada ka nuna mana ita balle mu shige ta. Allah ya ci gaba da cewa:
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah ka tsare mu. Allah ya ce lokacin da aka tanadi musu wannan wuta, to gashi nan sun mutu ba akan imani ba, gashi an yi taron tashin alkiyama da suke karyatawa, gashi an gargada su, mala'iku suna dukansu, suna jansu, ga wutar can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, Allah ka raba mu da wuta. Wato sifar yadda za a shigar da 'yan wuta cikin wuta sifa ce mummuna. Ita wutar tana kulle ne, zafinta da hamaminta yadda ka san misali a ce mutum ya doso wurin gasa biredi, oven, zafin ba irin yadda ka saba ji zafin yanayin gari ba ne. To wannan misalin ma ana mana ne kawai don hankali ya kama, amma ba za ka haɗa zafin can ta wutar azaba da irin wannan zafin na duniya ba. To sai ya zamo ana dukansu, ana kaɗa su, ana kora su ko ba sa so, kuma kowannensu a ɗaure ke, an ɗaure shi da sarƙa mai tsayi mai ƙarfi na wuta. Aka ainihin wato sanya hannuwansu suka huda kirazansu, suka fito ta bayansu, aka naɗe hannuwansu a wuyayuwansu, aka ɗaure su da wannan sarƙa, aka yi musu kukumi, aka dunkule su kamar bol. Sifar da za a shigar da wuta ɗan wuta a wuta kenan. Allah ka tsare mu. Saboda haka a wancan lokaci ga sunan wutar ta gano cewa an kamata abinci, za ta rinka ainihin wato Allah ce cewa iza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan wutan ta gansu daga wuri mai nisa, ga su can daga filin tashin alkiyama za a yi wuta da su, ana gargado su tun a lokacin, sami'u laha, za su ji ainihin daga wannan wutan taghayyuzan, wato ma'ana tana tafarfasa, wazafira, tana ainihin wato kugi, tana ƙara, tana fusga, kawai a bata a yi sauri a kawo ta, a kawo su kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar irin a ce misali police dog ɗin nan ya ga mai laifi yana hannun mai riƙe shi, ai zai rinka fusga ne kawai, shi yayi ƙoƙari ya kama wancan din. To haka wuta take ci da bala'i, take kugi, take ƙara, take tafarfasa in ta ga abincinta. Allah ka saba mu ba ne. Wallahi yan uwa musulmi, duk wanda ka ga wai shi ya ce ai shi ya san in ya mutu yana aikin sako ma, tunda shi musulmi ne bai wuce ya shekara kaza a wuta ba, har ka yadda da wannan? Har ka yadda da wannan? Ya Allah, kar ka nuna mana ita balle mu shige ta. Insha Allah mu yan direct entry ne, kai tsaye insha Allah.
Allah ya sa.
Allah ka sa mu dace.
Saboda haka Allah ya ce a idza ulqu minha, idan aka ɗebo su aka jefa su a cikin wannan wutar, aka jefa su makanan dayyikan, a wani wuri wanda yake kuntatacce. Ba wai wutan kawai da faɗin tafi za a jefa kowa a ciki ya yi ta gangarawa nan ga, a'a, wuta cell cell ne. Yadda ka san batir ɗin mota, ba akwai yanka yanka a ciki ba, cell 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 kaza kaza ba, to haka wuta take. Wutar gaba ɗayanta wuta ce, sannan kuma kowanne akwai kurkukusa a cikin wutan, a wuri mai kunci, gashi a ɗaure, shi kaɗai ya san abin da yake ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu da wuta. Saboda haka a lokacin nan suna ɗaure, ga su cikin guri wanda yake mai kunci. A lokacin zaka ji suna da'au hunalika thubura, a can can nesa zaka ji suna kiran ainihin wato halaka, suna kiran ainihin sun halaka, sun lalace. Ina, ai ba wannan lokacin za ku yi wannan kururuwar ba, ba wannan lokaci za ku faɗa ba. Kun bar faɗin halakar a duniya. Da kun sani da ba ku karyata annabi ba, da kun sani da ba ku yi musun tashin alkiyama ba, da kun sani da ba ku yadda an fura muku kunne cewa za ku batar da musulmi ta hanyar yaudara cewa ku 'yan bazata ba ne. Allah ka tsare mu. A wannan lokaci Allah sai ce da su ta hanyar mala'ika, la tad'ul yawma thuburan wahida. A yau ba halaka ɗaya za ku kira ba, ba ihu ɗaya za ku yi ba. Ina, ai Allah ya ce wada'u thuburan kathira, ku yi ta kiran halakanku, ku yi ta kiran kaitonku, ku yi ta kiran bonanku, ba mai taimakonku. Dan wuta duk sanda yayi magana ba a yi masa maganan kirki. Maganar ma in aka mayar masa da ita ta fi azabar da yake cikin wutan tsanani. Idan ruwa ya nema ya sha, ruwan da za a bashi ta fi ainihin azabar da yake ciki tsanani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka tsare mu da wuta. Wani irin haƙuri ne ga masu laifi, wace irin juriya ce ga masu saɓon Allah. Wai mutum ya ce shi ya yadda a sa shi a wuta ko na ɗan lokaci ƙanƙani ne, amma ba zai daina saɓo ba, ya san tun da shi musulmi ne, wai in aka yi masa horo za a shigar da shi aljanna. Wace irin dauriya ce wannan? Allah ka raba mu da wuta. Allah ya ce,
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Allah ya ce annabi ya gaya musu, kul ka gaya musu, a zalika yanzu wannan ne abin da aka ambata na ainihin wato wutar sa'ira ɗin nan da kuma halakar da suke kira bayan an shigar da su ita, shin wannan shine khairan, shine yafi zamowa alkhairi, am jannatul khuld, ko kuma aljanna wacce take ta ainihin tabbata, matabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Allah ka samu na daga cikin su. Allati wu'idal muttaqun, wacce muka yi alkawarinta ga masu jin tsoron Allah, da ita da wuta wanne yafi dacewa, wanne yafi alkhairi? Ai kowa ya san amsa, aljanna ce. Allah ka ba mu. Allah ya ce kanat, ta kasance, lahum a gare su ita aljanna ɗin nan, wato ainihin wato makoma ce wadda yake Allah ya ce jaza'an, sakamako ne, wa masira, kuma ainihin wato magangara ce wacce take a lahira nan Allah zai tabbatar da bayansa a cikinta. Allah ka sa muna daga cikinsu. Allah ya ci gaba da cewa,
لهم فيها ما يشاءون خالدين.
Allahu akbar.
كان على ربك وعدا مسئولا.
Allah ya ce ita aljanna ɗin nan, lahum fiha, na gare su a cikin aljanna, ma ya sha'una, abin da duk suke buƙata, ai ma ya tamannawun, abin da duk suke buri su samu kuma su gani ko su ci ko kuma dai dan adam yake da buƙata, to yau an gama musu gata. Gashi a gidan aljanna, duk abin da kake da buƙata a gidan aljanna akwai shi, har ma abin da baka taba tunaninsa ba akwai shi, har ma abin da baka taba jinsa ba akwai shi.
Har ma abin da baka taɓa ganinsa ba, ko labarin kunne ya girmi kaka, akwai shi a gidan aljanna. Kuma fa in ka shiga, ka kaddara ma zaman aljannan kenan, babu lokacin fita, babu lokacin da za a ce ai kun ci, kun mori abin da kuka yi, kun gama jin daɗin ku, ku fita. Ba haka ba ne, ba kamar duniya ba ne. Idan mutum zai hau jirgin sama, a ce wannan business class ne ya hau, ai yana da iyaka. In aka sauka kan ba shi kenan ba, da yan economy da yan first class da kowa da kowa, ai an sauka a tasha, kowa sai kama gabansa kuma. To ba haka aljanna take ba. Ita aljanna daɗinta kullum ƙaruwa yake yi, kullum ni'imar ta ƙaruwa take yi, kamar watan Ramadana. Yau ba muna 20 ga wata ba? To watan Ramadana kullum kwanakinsa suna karewa ne, alkhairinsa suna karuwa. Jiya 19 ga wata, kai sallar nafila cikin dare, kai abun ƙwarai, kai kaza, kai kaza, kai kaza, aka baka lada. Yau 20 ga watan Ramadana, abin da kai jiya din ka sake maimaita shi yau, to ladan da za a baka yau ya fi wanda aka baka jiya, ko da aikin iri ɗaya ne. Wanda za ka yi gobe 21 ga wata ya fi na 20 ga wata, wanda za ka yi 22 ga wata ya fi na 21 ga wata, har zuwa ƙarshen Ramadana. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan goman ƙarshe ya shigo, yakan shaɗan mara, yana raya wannan daren fiye da sauran dararraki na baya, yana kuma ƙarfafa iyalansa, yana tayar da su don su raya wannan dare don neman dacewa da Lailatul Qadar. Allah ka datar da mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi wajibi ne mu yi aiki iyakacin iyawarmu, sai mu barwa Allah, domin ba yawan aikin namu ne zai sa mu shiga aljanna ba, rahama ce tasa. Amma Hausawa suka ce ba a fafe gora ranar tafiya. Kana tsammanin za ka yi wa Allah wayo ne? Ka yi ta saɓonka ka ce sai ka yi kusan mutuwa ka tuba, kuma kana son aljanna? Ai ba kowa yake dacewa da wannan ba. Idan kai ƙoƙarin naka, kai iyayenka, ka roƙi Allah, Allah ya san dan shi kake yi, kuma ya san kai bawansa ne, sai ya shigar da kai da rahamarsa, ba dan aikinka ba. Amma baka aiki, baka yi yunkurin ba, kuma ka ce kana so ka kai inda magabata suka kai na ƙwarai, ai ka yaudari kanka. Allah shi kyauta. Allah ya ci gaba da cewa lahum
فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Lahum fiha, wato abin nan ya ce khalidina fiha, su yan aljannan nan suna wato khalidin, suna makaddara zama ne a cikin ta har abada. Wa kana ala rabbika Wa'adan mas'ula.
Kana.
Wannan ya kasance akan game da Ubangijinka alkawari ne wanda yake ake ta tambaya abun tambaya. Ma'ana ana ta roƙon Allah ya ba mu aljanna, to Allah ya yi alkawarin kuma ya karɓa, don haka ga aljannan nan ya tabbatar da ita. Shikenan sai jin daɗi. Allah ka tabbatar da mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah ya ci gaba da cewa
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
A ran tashin alkiyama, yan uwa musulmi, ranar da za a je ana ta husuma tsakanin shaidan da waɗanda suka ce shi ya batar da su, tsakanin waɗanda suka batar saboda suna da wasu madafu wadda in suka riƙe dole a bi su, amma sun karkatar da mutane suka batar da su daga tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce wa yau kuma a wannan yini na tashin alkiyama, yakhshuruhum, ake tayar da su, wato ma'ana waɗanda suka bautata ma gumaka za a tayar da su. Bayan Allah muminai duka za mu tashi taron kiyama gaba ɗaya. Wa ma ya'buduna, da abin da suka zan suna yi masa bauta a nan duniya, da gunkin da ka riƙe, da kai da ka riƙe gunkin, a taron tashin alkiyama kowa zai tashi ido zuru-zuru. A wannan lokaci fa ya ƙulu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin yi tambaya ya ce, da suke cewa ai gumaka ne suka batar da su ko manya-manyan shehunansu, to sai a tambaye su, a antum abdulaltum ibadi haula, shin ku ne kuka batar da waɗannan bayin nawa, bayina waɗannan ko kuka batar da su kamar da suke faɗi?
Nan ne fa ido zai raina fata. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. A lokacin ne zaka ga waɗanda aka bi suna barranta, suna cewa a'a, in sun ce mu muka batar da su, su sun bi mu ne a duniya, to gaskiya ai suna da hankali, ba mahaukata ba ne. Sun san ba ma iya mallaka musu komai, yaya za a ce sun bi mu kuma sun yarda da biyayyar da suke mana? Don haka gaskiya ba mu ba su. Kowa ya ji da kansa. Su kuma waɗanda suka yi biya ɗin, ma'ana waɗanda suka bautata ma wani Allah wanda ba Allah ba, alhali an ɗora su akan ƙarya a duniya, sai su ce lau anna lana karratan, ai da akwai wata dawowa ta biyu da za a dawo da mu duniya, yadda kuka girmama kanku muka yadda muka bi ku, wallahi da za a dawo da mu duniya ba za mu sake muku da'a ba, tun da gashi yau kun zo kun ce ba ku ba mu, to za a dawo duniyan ne? To kaga wannan ana jan hankalinmu ne cewa kada mu kuskura mu saki hanyar Allah, balle mu je muna husuma a gaban Allah, husumar da bata da amfani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a yi musu wannan tambaya. Allah ya ce amhum ballu sabil, ko kuma su ne suka ɓace daga tsakiyar hanya, suka bar ainihin hanyar Allah Maɗaukakin sarki? Sai su ce, kalu, sai su ce,
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Allah ya ce kalu ya anil asnam, sai su guma kansu ɗora faɗin cewa subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah. Kaga suna ƙoƙarin ƙwace kansu ko? Allah ya sauwake.
Amin.
Suna cewa Allah tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Allah yake cewa, suna cewa ai bai dacewa, bai dace ba gare mu an nattakhidha min dunika min awliya, mu riƙi wani ainihin majibinci koma bayan ka ya Allah. Su fa kenan suke faɗi. To kai da ka bi shi kuma ana ta gaya maka kar ka bi hanyar da ba ta Allah ba. To gashi a taron kiyama ya barranta, yana gwada cewa shi ma yana tsarkake Allah, bai dacewa shi kansa ya riƙi wani abun bauta wanda ba Allah ba, balle kuma shi da aka riƙa a wannan lokaci. Walakin sai dai mattatahum, wato ma'ana aj'altahum fil kufr, wato ma'ana ka sanya su ne a cikin kafirci, wa aba'ahum, da kuma iyayensu, qablahum, kafin su, hatta nasu dhikra, har sai suka mance da ainihin wato ambaton Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana suka bar tauhidin Allah Maɗaukakin sarki da kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya. Wa kanu qauman bura, suka kasance mutane kawai ne halakakku, yan wuta. Don haka ba mu muka ce su bautata mana ba. To gunki yana da baki ne? Abin da ake ya sani ne? Wallahi bai sani ba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kaɗaita Allah shi kaɗai, kar mu haɗa shi da kowa a cikin bauta. Domin haɗa Allah da wani a cikin bauta yana dawwamar da mutum a cikin fushin Allah a duniya da kuma lahira. Allah ka tsare mu. To 'yan uwa musulmi, yau muna 20 ga wata, ma'ana mun shiga goman ƙarshe, wadda waɗannan kwanaki na 10 na ƙarshen Ramadan suna da daraja, suna da ainihin wato muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk abin da ake faɗi na falalan Ramadan, mafiya yawa suna cikin waɗannan goman ƙarshe ɗin. Bari mu ɗauka da Allah yake faɗi cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka wa in
إنا كنا منذرين.
Cewa Allah yana cewa
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Na'am.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wannan lallai mun saukar da shi A dare wanda yake cike da albarkoki. Wani dare ake nufi? Lailatul Qadr. A ina ake samun Lailatul Qadri? A cikin watan Ramadana. A waɗanne kwanaki ake samun Lailatul Qadri? A cikin goman ƙarshe. A wani lokaci? Shine a ranakun wutiri, 21. Yau muna daren 21. Allah ka tabbatar mana, ka samu dace. A 23 shi ma ana dacewa da shi, Allah ka datar da mu. 25 shi ma akan dace da shi, Allah ka datar da mu. 27 shi ma ake dacewa, shi ma ana dacewa da shi, kuma ana sa ran a dace da shi, Allah ka datar da mu. Da kuma 29, duk ana iya dacewa da su, Allah ka datar da mu. To kaga a cikin wannan kwanaki din ko wannan daren Allah yake ainihin kasafi, ma'ana budget. Duk abin da Allah zai ba wa bawansa daga wannan shekara, daga waɗannan kwanakin zuwa shekara mai zuwa, to duka ana budgeting ɗinsu ne a cikin waɗannan kwanaki da muka ambata. Wane zai samu kaza, wane zai yi kaza, kaza zai same shi, al'amura na alkhairi kaza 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 kaza, duka ana kasafin su ne a cikin waɗannan kwanaki da muka yi bayani. Don haka 'yan uwa musulmi, ya zama wajibi mu tashi mu kwaɗaitar kuma da iyalanmu. In ma ya dace mu rage hiranmu ne bayan an tashi daga tafsiri, kowa ya je ya kwanta banda dogon hira, aƙalla ya samu bacci ko na awa 2 ne ko da rabi, ya tashi kuma ya dukufa tsayuwar dare, karatun Alkur'ani, istighfari, hailala, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don neman dacewa. A shigar da bukatu, a shigar da bukatu. Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bayani akan dare Lailatul Qadari, take tambayarsa cewa, to ya Rasulullah, in an dace, ko kuma misali in ana zaton cewa an dace yau ne, me ya kamata mutum ya yi? Manzo sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi mata bayani dangane da ayyukan alkhairi da muka ambata ɗin nan, salloli ne, karatun Alkur'ani ne, istighfari ne da makamantansu, mutum ya yawaita cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ko fa'fu anna, ko kuma ka kara da Allahumma innaka tuhibbul afwa, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wannan shi ake so mutum ya yawaita faɗa baya ga addu'o'in da yake yi da jefa bukatunsa da yake yi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ka datar da mu. Sannan daga cikin bayanai akai shine, shi dai wannan dare mai albarka an ce mu nema ne a goman ƙarshe, a kwanakin wuturi kamar da muka yi bayani. Sannan daga cikin alamomi waɗanda aka yi bayani, tunda an bar abun ne cikin sirri a rufe, me dalili? Kar mutane kowa ya ƙi yin komai sai wannan daren kafin ya tashi ya ce zai yi aiki. A to in kai ta yi ɗin kuma ka zo ka wuce har ka dace, kai ka mora, amfanin kai kanka zai dawo. To saboda haka idan ana azumi a wannan shekara da tsananin zafi, to a wannan daren za ka ga babu zafin da ya kai na sauran kwanaki. Idan kuma a wannan shekaran ana azumi ne a cikin tsananin sanyi, to za ka ga sanyin ba kamar na sauran kwanaki wanda ba a wannan daren yake ba. Sannan kuma daga cikin alamomin da mutum zai gane cewa insha Allahu ya dace a wannan dare, babu hayaniya da yawa, kukan jakuna ko haushin karnuka ko yawan guje-guje a cikin dare ko wasu abubuwa masu kama da wannan, duk za ka ji gari ya yi tsit. Allah ka datar da mu. Amma ba kamar yadda ake cewa in kana so ka gane ka dace da Lailatul Qadari, daga nan za ka iya ganin jiffu jam, ba haka ba ne. Ko kuma bishiyar unguwanku ko ta gidanku, in daren Lailatul Qadari ta zama yar karama, har ma in kana so ka gwada wa mutane ka dace da ita, sai ka ɗauki wani ƙoƙo ko ka ɗaura wani abu akan bishiyan wanda an san mutum dai da wuya a hau kan wannan bishiya. In gari ya waye sai ka ce, kun ga ga abin da na ɗaura jiya can da daddare, don haka na ga Lailatul Qadari. To ba haka ba ne. Amma kuma har yanzu manya-manyan alamomi da zaka gane ka dace shine in ka kasance abin da ka roƙa Tana yiwa Allah ya biya maka buƙata nan take, kuma za ka ji Allah ya yaye maka duk son wani aikin laifi. Allah ya sa ma kyaman aikin laifi. Duk wani aikin zunubi sai ka ji baka kaunansa. Duk wani aikin lada kuma sai ka ji abun kana Allah Allah ma a ce ba ga wani aikin alkhairi. Duk wasu matsaloli sai ka ga Allah yana raba ka da su a hankali, a hankali, a hankali. Wannan alamomi ne, amma me hadafin, me babbar buƙatar? Shine abin da Allah ya alkawari ya tanada mana, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr ɗin nan, akalla shekara 84. To babban abin yana lahira, shine gidan aljanna. Ku dubi hikima, ba a ba ma wata al'umma ba wannan garaɓasa sai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shekarunmu duka-duka mutum yawanci ba a wuce shekara 70 ko 80 ko 60, masu kaiwa 100 ko 100 da wani abu 'yan kaɗan ne. To a cikin 100 ma kai ko shekara 200 kai, kamar da muka yi misali a kwanakin baya, shekara nawa kai wanda yake kamore su na ibada? Ba su da yawa. Amma magabatanmu fa, al'ummomin farko, akwai mai shekara 1000, akwai mai shekara fiye da 1000. To kai sai Allah ya sa daga balagarka lokacin da shari'a ta hau kanka zuwa mutuwanka ka dace da Lailatul Qadri akalla sau 20, ka dace da Lailatul Qadri akalla sau 30 ko sau 50 daga balaganka zuwa mutuwanka. Ka yi lissafi, kai ko sau 10 ka dace da shi, 84 sau 10 nawa ne? Eh, to 840 ko? To 840, saboda Allah, yau in ka ga ɗan shekara 840 a cikin mutanenmu, ba za ka gudu ba, za ka ce aljani ne. To amma fa kai ne aikinka ma ya fi na wannan. To ina ga wanda ya dace sau 20, ina ga wanda ya dace sau 30, ina ga wanda ya dace tun daga farkon balagansa har zuwa mutuwarsa, kai ko sau ɗaya ne. Allah ka datar da mu. Saboda haka yan uwa musulmi, yau na daga cikin ranar da ake sa ran a dace. Allah ka datar da mu. Don haka mu ci gaba da shajja a iyalanmu, mu karfafe su, mu kwadaitar musu, kuma mu tashi tare da su mu nema. Mu roƙi Allah ya cire mana kasala da nauyin jiki wajen tashi mu nema ɗin. Sannan kuma in mun nema, Allah ka datar da mu da dukkan bukatunmu waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Kuma in mun dace ɗin, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu dace. Muna roƙonka ya Allah, ka sa wannan Alƙur'ani da muke karantawa ya jagorance mu tun daga nan duniya har zuwa gidan aljanna. Dukkan bukatunmu na alkhairi kafi mu sani, Allah ka biya mana. Babban bukatar mu shine cikawa da imani da kyakkyawar makoma. Allah ka yi mana albarkacin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan rana.
Allahu akbar.
Bisa bayanai da malam yayi, muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na tsayuwa mu raya wa'annan daruruka baki ɗaya.
Allahu akbar.
Alal haƙiƙa, tun daga yanzu mutum zai sha ɗamara na raya wayannan daruruka. Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari. Kuma muna yi wa malam addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, musamman ma shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam albarka, Allah ya ƙara wa malam nasarori cikin dukkan ayyukan da aka sa a gaba, Allah ya ba da nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kafin a yi addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa khlifna khairan minha. Yan uwa musulmi, yanzu muke samun wani babban labari kuma na rasuwa. Allah ya yi rasuwa wa Sheikh Muhammad Musa Bako, shugaban majalisar malamai ta jihar Borno. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa Malam Muhammadu Musa.
Amin.
Allah ka yafe masa.
Amin.
Allah ka sa cutar da ya zama kafara a gare shi.
Amin.
Allah ka kyauta abin da ya bari.
Amin.
Allah, muna roƙonka, bawan naka da ya koma ga Allah, Na ga tafsirin da ya yi, ina ji ko shekaran jiya can ne a cikin azumin nan. Kun san ya daɗe yana da ya yi ciwo, ya yi jinya, gashi Allah ya karɓe shi a cikin watan azumi, a kuma daren Juma'a. Allahu akbar! Allah ka sa ya huta. Ya Allah ka sa yana gidan aljanna. A madadin mu kanmu, barin fara da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Adamawa, a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, Malam Musa Abdullahi Usman, da kuma shugaban ƙungiya na jihar Adamawa da daraktan ƙungiya na jihar Adamawa, da kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, majalisar mu gaba ɗaya na zartarwa, muna mika ta'aziyar mu ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Kuma muna mika ta'aziyar mu ga iyalan marigayi shugaban majalisar malaman jihar Borno da kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Borno gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya gafarta wa malam, Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya huta. Ya Allah ka sa jinyan da yayi ya zama kafara. Allah muna tawassuli da littafinka, ya Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka sa aljanna firdaus ce makoma gare shi. Malam, Allah ya ƙara maka haƙuri. Malam, ka yi rashin abokan aiki a cikin wannan wata, amma duk insha Allah muna zata musu alkhairi, duk suna gidan aljanna. Mu ma Allah muna roƙonka in tamu ta zo ka samu cika da imani. Yadda ake ambaton waɗannan bayin Allah da haƙuri da kau da kai da tsantseni da tsayuwa akan aƙida da yadda da Allah da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Allah mu ma muna roƙonka duk radda aka ce mun koma gare ka, Allah ka sa a rinka tuna mu da alkhairi. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Mun samu wannan labari ne yanzu nan daga ɗaya daga cikin jagororinmu na social media na jihar Yobe, Abdullahi Usman Gwasko, wadda daraktanmu na agaji na jihar Adamawa, Alhaji Usman, Alhaji Umar Yaro, ya gabatar mana ga labarin nan wanda bai wuce minti 11 ko 12 ba. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Yan uwa musulmi, kun ga rayuwa kenan. Shi yasa kullum mu ji tsoron Allah, mu yi komai don Allah. Wallahi babu wanda ake shawara da shi lokacin da za a mai da shi zuwa ga Allah. Babu wanda ake sanar da shi cewa yau za ka bar duniya. Mun karanta jiya, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, inna Allah alimun khabir. Babu rai bata san a ina za ta mutu ba, yaushe za ta mutu bata sani ba. To Allah ka ji kan Malam Muhammadu Musa Bako, bawan Allah mai haƙuri, mai juriya, mai aƙida, tsayayyen namiji. Allah ka yafe masa, Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Allah ka ji kan Malam Siraju Alhaji Sabo. Allah ka ji kan dukkan malumanmu da shugabanninmu da iyayenmu da jama'armu gaba ɗaya. Ya Allah, in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Malam, Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya da kuma jure wannan babban rashi. Allah ya kyauta namu, ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Babban bukatunmu shine ka tseratar da mu daga azabar ka ta wuta, ka sanya mu aljanna ka ta firdaus. Allah, muna roƙonka wayannan bayi naka da suka koma gare ka, Allah ka sa sun yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Allah ka yafe musu, ka jibinci al'amuransu bayan su. Allah, muna roƙonka mu da muke rayuwa ka ara mana numfashi. Allah, in mun tashi komawa gare ka, Allah ka sa mu yi kyakkyawan mu lalacewa, ka hana zuriyar mu lalacewa.
Allah, muna roƙonka tun daga farko magabata da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ka ji kansu, ka yafe musu ya Allah. Allah, yadda ka mana kyauta da baiwa da ni'ima muka tashi muka kanmu musulmai, iyayenmu musulmai, kakanninmu musulmai, Allah ka sa mu mutu muna musulmai ya Allah. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe ya Allah. Allah, muna roƙonka duk wanda yake ba da haɗin kai a aikin addini, Ubangiji Allah ka masa taimako a duk inda yake. Allah, muna roƙonka hana mu lalacewa, ka hana zuriyar mu lalacewa. Kwamitin wannan tafsiri, Allah ka saka musu da alkhairi, da dukkanin kwamitoci da suke gabatar da ayyuka na addini, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai mutane daban-daban da suke barin addu'a. Allah, muna roƙonka duk wanda yake neman addu'a, Allah ka biya masa buƙatunsa na alkhairi. Ka fi mu sanin buƙatun kowa, kai ka halicce mu, ya mana buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.